إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 23 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin abwabul hajji ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 106, haka ne? Shine babu ma ja'a fil muhrimi yashtaki ainahu fayyadmiduha bisabiri bisabiri. Babin da ya zo zai mana jawabin mai aikin haji ne, shine al-muhrim. Duk sanda ka ji an ce al-muhrim, wanda yake ya kulla niyyar aikin haji ko umra, wanda yake babi ne da zai mana bayanin mai aikin haji ne ko mai umra yashtaki ainahu, idan sai yake damunsa, idan sai yake ciwo yake damunsa, fayyadmiduha, dan haka sai ya sa mata magani, an gane, sai ya lulluɓa mata bandeji bisabiri da aloe vera. Sabiri, sabiri yana da lugga uku, kuma daman daga nan aka kero ma haƙuri, kaga kala ɗaya ne ai. Asabibi wannan ba ɗin kai mata kisra dan ka bambance ta da asabaru, wasu ka ce kuma duk ma'anar ɗaya ne domin yana da lugga uku. Za ka iya cewa asabru, kaga wannan ba ɗin kai mata me, kai mata sukuni ko kai mata ɗauri. Za ka iya cewa asabaru, asabaru, kaga wannan ba ɗin kai mata me, kai mata fataha. Za ka iya cewa asabiru, asabiru, kaga wannan ba ɗin kai mata me, kai mata kisra. Malam ya halatta duk ma'anar su ɗaya, an gane. Ina zuwa da ma'anar magani mai ɗaci, duk wani magani mai ɗaci shine, amma ana ce mata aloe vera. Aloe vera tana da ɗaci, ba ita ba ma kai duk wata itaciya mai ɗaci ce ne mata asabiru. Ina fata an gane, duk wata itaciya mai ɗaci, kaga yanzu kamar guna mu a wajenmu za mu ce mata asabiru, maɗaci za mu ce ma asabiru. Dan Allah ana ganewa. To wani sa'in sukan bambance shi da asabru, in an maɗauri sai mu ce haƙuri, in an ce asabiru sai mu ce guna ɗin ko mu ce aloe vera ɗin. Dan Allah kuna ganewa. Amma fa kamar yadda na gaya muku, a yaren larabci musallifun ne, yana daga cikin kalmomi masu loga uku. Kuma daga asabiru ɗin nan aka ɗauko haƙuri. Balarabe yana baka ya ce ya haƙuri, wanda yake ɗaukan ma'anar juriya, lallashi zuciyarka, jure, an gane. Daga yana ɗauko shi? Daga shan wancan maganin mai ɗaci. Dan Allah ana ganewa, wato duk ma'anar ɗaya ne kenan. Daga nan suka ɗauko. Amma mun tashi ba za mu ce shanye magani mai ɗaci ba, amma ai haƙuri yana da me? Jama'a, haƙuri yana da me? Ku ce yana da ɗaci. Dan Allah an to daga haƙuri, kalmar sabaru ma'anarsa ɗaya da wannan maganar da muke ina asabiru, wannan guna ɗin, ko ka ce maɗacin nan, an gane, ko ka ce aloe vera. Dan Allah ana ganewa. Daman balarabe ya ɗauko haƙuri ne da ya ai haƙuri, duk inda aka ce ka haƙuri lalle sai ka jure. To kuma duk inda aka ce ka sha magani mai ɗaci sai kai me? Sai ka ɗaure fuska, sai ka jure, ko ba haka ba ne ko? To daga nan aka ɗauko kalmar aloe vera, aka ɗauko kalmar maɗaci, aka ɗauko kalmar mai ainihin wato abu mai ɗaci. Daga nan aka ɗauko haƙuri, din duk inda aka ce kai haƙuri yana da ɗaci, yana da zafi, an gane, duk ma'anar ɗaya ce. Amma nan ya zo da ma'anar asabiri, asabiri aloe vera, magani mai ɗaci, an gane. Sukan mai idan ciwon ido ya yi ciwon ido, ba a asalin kalmar azimadu, an gane, bandeji, sa bandeji, wato sa aloe vera a bandeji ka liƙa a idonka ko ka liƙa a ciwonka. Amma a nan ba bandejin ake ɗauka ba a liƙa a ido, ita aloe vera ake samu a kwaɓa ta, a kwaɓa ta, a kwaɓa ta, a dandaka ta, sai a shafa a gefen idon haka. Ina fata an gane, zagayen haka idan yana ciwo sai a shafa, sai a shafa, an Allah da tana maganin ciwon ido yayin da idan mutum ya jawura ɗin nan yake ciwon nan baya iya buɗe shi. Ina fata an gane.
To mai aikin haji idan ciwon ido ya dame shi zai iya sa kwalli? Wasu malaman suka ce ba zai sa kwalli ba. Zai sa magani wanda maganin akwai turare a ciki, akwai kanshi a jiki? Ba zai sa ba. Aloe vera ba ta da kanshi. Dan Allah ana ganewa? Maganin nan da suke amfani da shi Larabawa, da Annabi ya umarni mutum ya ɗaukar ya yi amfani da shi wajen sawa a idansa in yana ciwo, a matsayinsa na mai aikin haji ya halatta, ba shi da mai, ba shi da kanshi. To nan ne abin ya gangaro ya zuwa idan mutum idansa yana ciwo, mai aikin haji zai iya sa kwalli? Suka ce in dan lalura ne zai iya sa kwallin nan, amma in dai dan ado ne idan ya sa to sai ya ba da fidiya. Dan ba a buƙatar mai aikin haji ya yi duk wani nau'i na ado, duk wani abu da zai sa na ado. Sai sa aka haramta masa turare, ko ba haka ba ne? Aka haramta masa kaya masu kyau, an gane, sai dai izarin nan da rada'in nan. Ana ganewa da kyau ko? To za mu ji sabanin da malamai suka yi, amma alal haƙiƙa abin da aka tafi a kai, in dai abin da zai sa ɗin nan a idan nasa, duk maganin da zai sa in dai yana da kanshi to ya jawa kansa. Na fata an gane ko? In lalura ne ya nemi wanda ba shi da kanshi ya sa. Idan ya sa mai kanshi, wajen malaman sun ce sai ya ba da fidiya. Mama na fidiya sai ya yanka tinkiya, sai ya yanka rago, a maimakon yana son aikin hajjin sai in ba haka ba ya aikata haramun. Ana ganewa? Aikin hajjin sa zai zama lanjararre, an gane, bai cika ba. Shine yanzu maganin da za mu yi. Babin mai aikin haji idan sai ya ciyo, fa yadmiduha bisabiri, an gane, sai ya ainihin cakuɗa, ya ainihin lulluɓa mar, an gane, itaciyar aloe vera ko wani duk magani mai ɗaci ma, an gane, amma dai aloe vera ake nufi a nan. Sai ya sa ma aloe vera ya dandaka ta, ya shafa, ya shafa. Mai aikin hajji in ya haka ya halatta? Ya halatta. Annabi ne ya ce saboda ba shi da ƙanshi. Ana ganewa? Shine yanzu karatun da za mu yi. Malam ya ce as-sabir ɗin nan da muke magana a kai, an kiyaye da kyau ko? Bisabiri bi ƙasar liba'i, da kasaran tabba, yana ɗauke da irin ma'anonin nan na katifu, katafu, fahizu, kalmomi ne masu me, masu harafi uku. Fahizu ina da lugga uku, irin wannan ne. Yanzu fahizu ba cinya ba, to in kaga dama wannan ha'in, an gane, yana lugga uku, zai ɗaukar fahizu, ka iya cewa fahazu, kai maɗauri, an gane, ka iya yi wa fa'in kisra ya zo daidai da ha'in, ka ce fi hizu. Da Allah ana ganewa? Za ka iya katifu, katfu, kitifu, an gane, ka faɗa kenan, duk irinsu ne. Shine sabir ɗin nan, as-sabiru, an gane ko? As-sabaru ko as-sa ba ba ba, as-sabaru, as-sabru, as-sabiru, a lugga uku duk yana da ma'anarsa ɗaya, kuma duk ma'anar ɗaya, an gane. Kuma ko na haƙurin ma haka, ko na haƙurin ma in ka tashi za ka yi cewa as-sabaru, haka muka fi cewa don mu bambance shi da wannan. Wasu sun ce za a iya bambance shi, in ka ce as-sabaru yanzu sai mu ce haƙuri, idan ka ce as-sabiru, as-sabiru sai mu ce ma aloe vera. Dan Allah ana ganewa? Eh, amma dai yana da lugga uku, kuma dai yakan ɗau ma'anar dai aloe vera ɗin. As-sabaru aloe vera, as-sabaru aloe vera, as-sabiru aloe vera, ko kuma ka ce as-sabaru sai ka ce haƙuri, din ma'anar ne as-sabiru aloe vera. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان، أنا قانا كراتم، بن عيينة عن أيوب بن موسى تابعيني، عن نبيه بن وهب عن عمر بن عبيد الله بن معمر اشتكى عيينة، ya ce Uyainatu ne, an gane, yake fama da ciwon ido, wa huwa muhrimun, kuma yana mai ainihin wato sanye da aikin haji, ko yana mai cuɗanye, ko yana cikin aikin haji. Fasala Abana bin Usmana, sai ya tambayi Abana dan Usmana, shi ma tabi'i ne, dan Sayyidina Usman bin Affana. Usman bin Affan ake nufi, ɗaya daga cikin me asharatul mubashshiruna bil janna, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashiduna ko halifofin Annabi, al-Umawi kenan, Abu Sa'id, ko kace Abu Abdullahi al-Madani, tumin Madina ne, an gane. Abana din bin Usman kenan. Usman bin Affan kuwa bin Abil Asi bin Umayyah bin Abd Shamsin al-Umawi, amirul mu'minina. Istushhida, an gane, an shahidanta shi, an kashe shi fi Zulhijjati, a watan Zulhijja, ba'da Idil Adha, ranar sallah suka kashe shi, bayan an gama sallar Idil Adha suka yi layya da shi, suka yanka shi. Khawarijawa masu yin cewa kowa ko an gane ko su yan qur'aniyuna kenan, su ne suka koma yan qur'aniyuna, su qur'ani kaɗai suka yi da shi, ba sai da hadisan Annabi ba. In dai abu baya cikin qur'ani ba sai yi.
Duk hadisan nan malam, miliyoyin hadisai, ba ruwansu da shi. Wannan bata ne, batattu ne malam. Yanzu suna nan sun yunƙuro, an gane ko, suna ta ainihin baje kolin su, kuma na ta ba su raddi. Na ga malamai suna ta ba su raddi wannan yayi. An gane? To su ne ake kiransu da khawarijawa, al-khawariju. Su suka taso tun daga birnin Iraki, daman yan Iraki ne. A nan aka samu wannan kirkirowar ƙungiyar khawarijawa. Shi'a daga ina ta kirkiro? Daga ainihin Iraki. Mu'tazila daga ina ta kirkiro? Daga Iraki. Jabariyawa daga ina ta kirkiro? Daga Iraki. Dama annabi ya ce duk fitinonin nan daga gabas za su fito. An gane? Eh, an gane. Minhumul zalazil wal fitanu. Fitina duk abin da zai raba ka da Allah shi ake cewa fitina. Duk abin da zai raba ka da Allah. To duk waɗannan fitinonin da bidiyoyin da kuke gani malam, duk daga Iraki suka taho. An gane? Shi'a daga Iraki, Khawarija daga Iraki, Jabarawa daga Iraki, Mu'tazilawa da kai duk ƙungiyoyin nan na kafirci da suke rabuwa zuwa addinin musulunci, duk daga Iraki aka samu tushen wanda suka fara kirkiro su. Dan Allah ana ganewa? To daga can suka yi kwamba wajen mutum 4,000 suka tawo har birnin Madina, suka zo suka kewaye gidan Sayyidina Usmanu. Shine asalin yi wa shugabanni bore. Tun da aka kashe Sayyidina Usmanu ya ce kar ku ɗauka in kun kashe ni za ku zauna lafiya, in kuka kashe ni ku da zama lafiya har abada. Gashi nan kuwa yanzu dan Allah yanzu muna zauna lafiya. To tun daga lokacin, tun da kai sai na Usmanu, wallahi rashin lafiya, rashin kwanciyar hankali, an gane, zama kalo a duniya ya tafi, kuma har tashin kiyama haka abin zai dinke, har tashin kiyama. An gane? Illa abin kawai daga wannan lokacin ya girmama, haka zai rinka ƙara girmama ko ya rinka girmama. Shine sababin yanzu a haura katanga a kashe shugabanni, a harbe su. Aga yana yi ko kuwa a harbe su ko a yanka su a kashe su. Kashe sai na Usmanu ne sababi. Yace kar ku ɗauka in kun kashe ni za ku zauna lafiya. An gane? Haka suka danne shi suka yanka shi. Yana karatun Qur'ani yadda ka ga na buɗe littafin nan ya buɗe, yace shi ba za a yake su ba tunda dai suna da wallahi la ilaha illallah. Wai sahabbai suka zo, sai da na Ali ya zo, kowa ya zo, ka ba mu dama mu fita a mutu. Ya ce a'a wallahi ba na buƙatar wani ya mutu ko ƙwaya ɗaya, ni ku ƙyale in mutu. Dan annabi ya ban labari ya ce zan samu irin wannan shahada. Annabi ya ban labari ya ce in yi haƙuri in jure, in sun zo za su ce abin da za su ce wai ya fita daga shugabancin nan, sun gaji da shugabancinsa. A duk duniya ba shugaba irinsa mai adalci, kai ba taɓa ma shugaba irinsa mai adalci ba. Zamanin sai na Umar an raba musu abinci, shi raba musu abinci ya rinka yi. Da Allah yanzu ana raba mana abinci ya wadatar da kai, a raba mana suturu, a raba mana kuɗi, a raba mana magani. Zamanin halifancin sayyidina Usmanu kowa sai da ya wadata wallahi. To ina zalunci? Mu yanzu me ya dame mu ne? Ba rashin abinci ba ne, da rashin tufafi, da rashin kwanciyar hankali. Shi akwai duk waɗannan abubuwa. Amma kaga na gaya ma da gayyata suka yi, takanas suka zo kawai su ba su yadda ba. Me dalili? Ba dalili kawai malam, kawai ka cire mulkin nan ka ba mu. Yace ni ba zan cire ba. Annabi ya ce kada in cire wannan rigar, kada in yadda shugabancin nan sai dai a kashe ni. Kawai in cire in ce na zama karo in ba ku shugabancin ku na da wanda kuka ga dama. Akan haka ba suka ce sai sun cire shi. Me ya dalili? Babu dalili. Me ya dalili? Babu dalili. Kawai haka suka ringa cewa, sai ihu kawai ba su yadda da shi ba. Suka kewaye gidansa tsawon wata sati guda. Da ƙarshe suka haura malam, suka danne shi yana karatun Qur'ani, duk yadda ya kare kansa, saboda kawai garin kare kan nan nasa wata ila kashe wani, shi bai yadda ba. Malam kaji shugabanci na gaske. Yana karatun Alƙur'ani aka daki Alƙur'ani, wanda ya daki Alƙur'ani ya watse. Dan Allah ka ce mun mumini? Aka suka daki Alƙur'anin wallahi ya watse a wajen. Sannan suka danne shi suka yanka shi. Tun daga ranar aka daina kwanciyar hankali a duniya. Allah da gaske nake gaya muku, tun daga wannan lokacin su ma kuma duk sai da aka karkashe su, duk gaba ɗayan su malam, su ma duk sai da suka kaskanta suka wulaƙanta. Bawan Allah ne malam Usman bin Affan kenan, ranar sallah suka kashe shi. Wa kana shine wanda allazi yulaqabu bi zunnuraini, kaje fa shi ake laqabi da zunnuraini, ma abucin haske biyu, saboda annahu tazawwaja bin bi ibnatayin nabi. Waye aure ayan annabi guda biyu? Babu duk duniya. Shi aure ayan annabi guda biyu. Ruqayya ya fara auren Ruqayya, da ta rasu annabi ya kara mata Ummu Kulsum. Lalle sarkin annabi ne, ka taba sarkin annabi Allah ya ƙyale ka. Sarkin annabin da annabi ya yabe shi har ya bashi aya biyu saboda jin daɗin sarakutarsa, in ba a ji daɗin sarakutarsa ba an ƙara masa. Kai bawan Allah ne mai juriya da haƙuri, ga alheri ga kyauta. Wa kanat khilafatuhu isnatai asharata sanatan, shekara 15 ɗauka yana halifanci. Malam wa huwa adawalul khulafa'ir rashidin umran, duk khulafa'ur rashidin ya fi su dadewa a duniya. An gane ko, duk ya fi su shekaru. Faqad tufiya, domin ya rasu yana dan shekara 80. Sai sa ake ce ma ashmadu, duk fuskar su fuffura ce, gashi da dogon gemu malam, amma ga suka ringa kama gemun suna ja.
Saboda kaskanci da wulakanci mala. Dattijo ne, babban mutum, dattijo mala. Shekara 80 ya rasu. Sabon annabi mafi yawansu duk shekara 60 60 suka rasu. Sai na Abubakar 63 irin shekarun annabi. Sai na Umar ma aka ce haka. Amma haka shi ba, sai da na Ali ma bai fice haka ba. Amma sai da na Usmani ya yi shekara 80 a duniya. Wakila waɗansu suka ce ya fi haka ma, ko suka ce bai kai haka ba. Wallahu ta'ala alamu dai. Annabi annubayhin ibn Wahab anna Umara, Umar ne bin Ubaidillah bin Ma'marin ishtaka ainahu, shine wanda ya kai ƙarar ciwon idansa. An gane, wa huwa muhrimun, yana mai aikin haji. Fas'ala Abana bin Usmana, wa idansa yana ciwo, shine sai ya tambayi Abana bin Usmana, yi kuma Abana dan Usmana dan sayyidina Usmanin ne. An gane, bin Affana, sai ya tambaye shi wai me hukuncin wannan ne, ya zan yi? Fa qala Abani, sai Abani ya ce idmiduhuma, an gane, bisabiri, an gane, sanya musu. Anan ana nufin ba ya ɗauko bandeji ya ɗora ba, an gane, kwaɓa aloe vera ka shafa wa idan naka, shine idmiduhuma. Ina fata an gane ko, shafe idan naka bisabiri da aloe vera. Amma asalin zimadu kamar yadda na gaya muku, a ɗaura, ɗaurewa a sa bandeji, yasa ya ce ainihin sa bandeji a zimad bandejin, to idmid sa bandeji, an gane. Amma sun ce ba kwaɓa bandejin, ba kwaɓa ake a sa bandejin a lillika idan ba, an gane. In an yi haka nan ma za a iya yi, amma dai shafawa ake a gefen idan haka, a shafa, a shafa. Za ga yi munan Hausa wani sai muna sa kanwa ma ko sai ga mutum idan sai na ci a shafa kanwa, ya ka jiƙa kanwa ya ga an shafa, duk ma na ɗaya ne, duk an gano magani ne. Bisabiri malam ya ce fi salatu lugatin, yana da lugga uku. Na farko dai ta fi shuhura, aiwa ainihin sadin nan fataha, sannan bar a yi mata kisra, to shi ya fi shuhura. Yanzu kana son ka bambance shi da haƙuri, sai ka ce asabiru, asabiru, sadin nan kai mata fataha, baɗin nan kai mata kisra, to dan ka irin bambancewa da me, da haƙuri din. Asabaru wanda wancan kaga an ɗaure shi, amma dai ma'anar ɗaya ce. Shi ta tafi shuhura a ce asabiru. Ta biyu kasaru sadi, sadin a yi mata kisra, wasu ƙone liba'i, ba'i din kuma a yi mata sukuni a ce asibiru, asib, asibiru, asibiru. Wa thalithatu, luga ta uku, fatahu sadi ma sukuni liba'i, kaji ba? Sadin a yi mata fataha, shi kuma me, ita kuma ba ina yi mata sukuni a ce asab, kaga daidai yake da haƙurin ko? Asabaru, asabaru, asabiru, asibiru, sibiru. An koma an man mujanasa kenan, shi ake cewa mujanasa. Yadda ba din aka yi mata kisra, sadin ma yi mata kisra, haka ake wa kabidu, ka ce kabdu, ka ce kibidu, katafu, an gane, katfu, kitifu. Dan Allah ana ganewa ya halatta, iri irin su ne in ji malam. Fa inni, sai Abani ya ce, fa inni haƙiƙa ni sami'tu Usman bana Affana, na ji Usman dan Affana, babansa kenan ko, ya zakuruha, yana ambatan wannan maganin, ai yana ambatan wannan maganar, yana cewa idmiduhuma, ya ce an Rasulullah, ya ambaci wannan karatu daga annabi, ya kuli ya ce annabi yana cewa idmiduhuma bisabiri, an gane, ka shafa musu aloe vera, ka shafa wa idan naka aloe vera. Wal muslimin, ya zo a ruwayan Muslim, fa inna Usmana, sai ya ce sayyidina Usman radiyallahu anhu haddasa, ya ba mu labari an Rasulillahi, daga annabi, fir rajuli, akan wani mutum, idza ainai ainihi, yayin da ya kai kukan ciwon idansa wajen annabi, wa huwa muhrimun, alhali kuma yana sanye da aikin haji, yana cuɗanye da aikin haji, yana mai aikin haji. Sai annabi ya ce zama da huma bis sabari, sai ya ce ya ga ya shafa musu aloe vera, an gane, eh, ya ce to kai ma din zaka iya yi. Wannan hadisi na Usman bin Affan, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne wajen ayyuma guda 14 sun fitar da shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Ai kaji Imam Muslim ya kawo shi, hadisi ne malam gangariya. Wal amala ala hadha, inji Imam Tirmidhi, aiki yana kan wannan hadisi inda ahli ilmi, a wajen mabota ilimi. Ga aikin, ai la yarawna ba'asan, sun ce babu laifi an ya tadawa al-muhrimu, an gane, mai aikin haji yayi magani bidawa in Ya sa wani magani ko a jikinsa ne bandejin, ya ɗan sa magani a jikinsa ko a idan nasa, amma malam ya kun fihi ɗibun, matuƙar a maganin babu turare. Wannan ya ɗauko asali ba sai ido ma. An gane, an yi rangwame, an yi abuwa duk mai aikin haji ko umara idan a'a wani rauni ya yi, za a sa bandejin nan, za a sa magani a shafa a wajen maganin, ya halatta a idansa ne, a jikinsa ne, ya halatta ya sa maganin, amma matuƙar ba turare a ciki. Inda turare in ya sa sai ya ba da fidiya. Wannan shine abin da ya kamata a kula. La yarawna ba'san, ba sa ganin laifi, ba sa ganin zunubi, an ya tadawa al-muhrimu, mai aikin haji ya amfani da magani, bidawa'in, wajen yin magani, malam yakun fihi dibun, mutakan babu turare. Qala al-iraqi, iraqi ya ce fihi jawaz al-iktihal lil-muhrim kenan. Yanzu ya halatta kenan mai aikin haji zai iya sa kwalli. An gane? Eh, zai iya sa kwalli littadawi, amma fa dan magani. Bi koholin, amma da kwallin da laɗi ba fihi, babu turare a ciki. Wala fidyata alaihi bidhalika, ya ce babu fidiya, ai babu wata fidiya da zai yi mutukar da lalura. Wa huwa kazalika, haka karatun yake ijma'an, ya ce an yi ijma'i, malamai sun yi ijma'i. Ina fata an gane. Wa mimman hakal ijma'a sahibul mufhami wan Nawawi, ina ga cikin wanda suka ce an yi ijma'in nan sahibul mufhim da imamun Nawawi, wato imamul Qurtubi kenan da imamun Nawawi, su suka kai to an yi ijma'i a wajen malamai in dai da lalura ka iya sa kulli. Ka karatun yana nuna ma an ba lalura ba za ka sa kulli ba, amma kullun kada ya zama akwai turare a ciki. Wa amma idza hataja, amma idan ya buƙatu ila isti'malu kuhlin, zai amfani da turare mudayyabin, mai zai yi amfani da kwalli mudayyabin wanda aka sa turare, fa innahu yajuzu lahu isti'maluhu, ya halatta ya amfani da shi din, amma wa alaihi alfidya, amma sai ya ba da fidiya. Duk sanin kaji an ce fidiya, sai ya yanka rago kenan, kamar yadda ya yanka rago na hadaya, na hadayan nan na fidiya, na hadaya. To na fidiya ana nufin wani abu da ya aikata wanda aka ce kada ya yi. In yana son aikin hajjinsa ya dore ya tabbata, kada ya zama tauyayye, sai ya ba da fidiya. Wa amma al-ijtihalu, ya ce amma sa kwalli lizina dan adofa da maza da mata, ha kawai mace ta rangada kwalliya idanta. Shi kwalliya yana ƙara wa mutum ado ko namiji ko mace ko, in dai dan ado ne, mimma la ɗiba fihi, wanda babu turare a ciki, famana ahu Sauri, Imamu Sauri ya hana, ya ce ba za a yi ba. Wa Ahmad da Imamu Ahmad, wa Ishaqu da Imamu Ishaqu, wa Malikun da Imamu Malik, amma a ɗaya daga cikin wasu maganganunsa. Imamu Shafi'i ya halatta shi, amma ya ce makruhi ne. Wa huwa ahadu qawlaini, shine ɗaya shauran maganganun, ɗaya daga cikin maganganu na Imam Malik. A wani kan Imam Malik ya ce haramun ne, ba za a yi ba. Wani kan Imam Malik ya ce za a yi, amma fa makruhi ne, an karhanta, ba a so. Wannan shine maganin mafi yawan malamai. Wa man mana'ahu, duk wanda ya ce ba za a yi ba, to ya ce sai an ba da fidiya idan mutum ya aiwatar da shi. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa. Wanda ya ce kuma a'a, an gane, bai hana ba, kaga shi a wajensa ba za a ba da fidiya ba. Duk malaman da suka ce ba za a sa kwalli ba, to ka kula, ki kula, idan kika sa kwalli a aikin haji sai kin ba da fidiya. Wanda suka ce kuma za a iya sawa, an gane, kawai inda suka ce za a iya sawa idan akwai lalura, a ringa kiyayewa. Inda lalura, idan ne yake ciwo, dan wani mutukar bai sa kwalli a idansa ba, idansa ya ringa ciwo kenan. Wata mutukar bata sa kwalli a idanta ba, ya ringa ciwo, za ta cutu, to ta iya sawa, kaga lalura ce wannan, ba fidiya. Ai ana ganewa. Amma ba lalura, haka kawai dan ado, kamar yadda yanzu haka kawai muke sawa ba dan ciwo ba, sai ga mutum da safe ya rangada kwalli, ita ma ta rangada kwalli. Dan me wannan? Dan ado ne. Dan idan wani bai sa kwalli ba, za a gan shi muzu muzu. Haka ita ma an bata sa kwalli ba ko, to in dai dan ado ne sun hana malamai. Amma haka suka suke karatun, ba bambanci tsakanin namiji da mace. Amma dai duk malamai sun ce a haƙƙin namiji da haƙƙin ya mace, malam, duk ɗaya ne. In dai ta sa shi dan ado, dan Allah ana ganewa, ta sa shi dan ado, ya sa shi dan ado, sai sun ba da fidiya. Qala al-jami'u, babban malami al-jami'u afallahu anhu ya ce, an gane ko, wannan mas'ala tana da buƙatar a bayanin ta filla filla. Yace kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa, ya ce wattafaqal ulama dai, malamai sun haɗu sun yi ittifaqi ala jawazi, a bisa halaccin sa magani a ido. An gane, kowane irin magani kai, wa gaira ha, da wani ma ido ba sai ido ba, bai sabiri da aloe vera din can, a shafa aloe vera a ido, ko kuma a'a, a jikinka ne ma wani guri naka kai rauni, za ka ɗauko bandeji da magani ka sa a matsayinka kana mai aikin haji, ya halatta.
Wani hawihi da makamancin ma, ba sai lalle aloe vera nan ba da muka da hadisin ya faɗe ta ƙuru-ƙuru. Mimma laysa bidibi, wanda dai ba turare ba, duk maganin da ba turare a ciki ya halatta. Wala fidiya fi zalika, malamai sun haɗu babu fidiya, ba za a ba da fidiya akan haka ba. Amma fa ini hitaja, idan ya buƙaci lalle sai ya sa abin da akwai turare a ciki, to ya halatta din ya sa, an gane. Amma wa alaihi fidiyatu, amma akwai fidiya a kansa. Wadda fagal ulama'u, amma malamai sun samu haɗuwar juna, sun haɗa kansu ala anna lil muhrimi, cewa mai aikin haji ko umara yana da dama an yaktahila bi kuhlin, ya isa ainihin kulli, amma fa kullin da laɗi ba fihi, shi ma babu turare, idza hataja ilayhi, idan ya buƙatu. Kuma wala fidiyata alaihi, babu fidiya. Ana ganewa? Babu fidiya mala. Wasu malaman suka ce an hana, shine kala, an gane. Wa ammal iktihalu, amma kaga sa kwalli zina dan ado, fa makaruhun, makaruhi ne inda Shafi'i wa akharina da wasu, wa manahu jama'atun, amma wasu jama'a da yawa daga cikin malamai sun hana, sun ce ko an kakkasa kwalli. Ina fata an gane, dan ado ba a sa kwalli. Daga cikin sa akwai Imam Ahmad da Ishaqu, kuma shine mazhabar Imam Malik a wasu maganganu nasa da ya guda biyu. A maganganun Imam Malik ya ce fi ijabil fidiya indahum, an gane, illa a wajensa sun ce lalle zai ba da fidiya, to an samu saɓani. Babban malami afallahu anhu ya ce al'arjahu indi, ni ma batun da ya fi rinjaye a wajena, ma za ba ilaihi Ahmadu, abin da Imam Ahmad ya tafi a kai, wa Ishaqu da Ishaqa, min mani ilkuhuli, na hana sa kwalli lil muhrimi, ga mai ihrami. Ya ce gaskiya na fi tafiya akan wancan ra'ayin da suka ce ba za a sa kwalli ba, li'annahu yunafi sifat Alhaji, domin yana kore siffa Alhaji. Shi siffa Alhaji ba a so ya sa kwalli, an fi son a gan shi muzu muzu. Fa innahu yanbaghi, domin shi Alhaji an fi son a gan shi a sha'asa ma a gabara. Ai muwa da wasu muna cewa a sha'asa a gabara ko a sha'asa shine a gan shi malam kansa futu futu, ba a taje shi, ba a son wankewa, ba a son ado, a gan shi a gabara, an gane ko. Ashe kaga ko ihraminsa ba a son ya ringa yawan wankewa, yana yin wani kwasar kwasar kwas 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 kansa ya rinka wankewa, yana wani tajewa kwas kwas. A wannan sai in baka aikin haji. A aikin haji an fi son a ganka malam futu futu, a ga idan nan muzu muzu. Kaga kenan ba a buƙatar ado a aikin haji. Ina fata tsafta yake buƙata kawai. Ina fata an gane, ka rinka wanka ka aji kana wari, kayan ma da ka wanke su ba laifi ba ne. A shi ga kanshi ne ba a buƙata, su turare da shauran wani yanayi na ado da shauransu duk ba a buƙata. Suka ce kun san dalili? Saboda abin da ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, ya ce Allah yana cewa, annabi ya ce inna Allah yubahi bi ahli arafatin ahla sama'i. Allah yana wa mutanen sama, mala'ikun sama, halittun sama, yana musu alfahari, yana alfahari, yana gwada wa mutanen sama, an gane, yana alfahari da wanda suka je mai filin Arafa. Yana nuna wa ahalin sama, ya ce kunga, ya gaya wa mala'iku, ya ce ina alfahari da bayan Allah can wanda suka je filin Arfa. Allah yana cewa unzuru ila ibadi, ku kalli bayina, haula ga su can a filin Arfa, ja'uni, sun zo mun, shu'usan gobran. Ka gani, ba je wa Allah kwakwas kwakwas ba, sun zo mun fitu fitu da su, sun zo mun dukun dukun da su mala. An gane, Allah yana alfahari da wannan dukun dukun din, Allah yana alfahari da wannan ƙasa ƙasa din, an gane ko fata fata din da suka zo. Allah yana haka yake alfahari da bayinsa, yake wa mala'iku, yake gawa wa almala'iku, an gane, yana alfahari da waɗannan bayin da suka zo. Saboda tun da ka taho daga garuruwa daban-daban, malam, ba zancen ado. Ashe ba a buƙatar ado a aikin haji. Mai aikin haji ba a buƙatar ado, don haka har kullum ba a so a ringa yi. Lakin sai dai malamai suka ce, su malaman, in asabahu maradun, idan rashin lafiya ne ya same shi, kan Ramadi, kamar ciwon ido, ciwon ido wani hauyi da makamancinsa, fa yaktahilu, sai ya sa kullum a nan. Amma fa bima laysa fihi dibu, da wanda babu tarare, ka an yadhmi dahu, kamar misali ya shafa mar bisabiri, aloe vera da annabi ya faɗa, aloe vera ba ta da ƙanshi, da duk wani magani wanda dai zai sa idan nasa ba yi da ƙanshi, in ya sa ba laifi ba ne. In a jikinsa ne ya shafa maganin da ba shi da ƙanshi, babu laifi. Amma haka kawai idansa ba ciwo yake ba, kuma ba ciwo yake ba dan bai sa kwallin ba, har ya gama aikin haji kada ya sa kwalli, har ki gama aikin haji kar ki sa kwalli.
An gane wannan shine abin da Imam al-Itubi shi ma ya ce, ni ma na fiye tafiya akan ra'ayin waɗannan bayan Allah, sai Imam Ahmad, sai Ishaq bin Rahawaihi, saboda wannan dalili, saboda wannan hadisi. In dai zaka rinka sa kulle, ai ba za ka zamo mai aikin haji ba. Shi mai aikin haji da ake so a gan shi butu butu dukun tukun da shi, ana ganewa, ba a san a gan shi kwakwas kwakwas. Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya ana ko saboda hadisin wannan yana dan dogon bayani, kada mu shiga mu ce sai mun tsaya kuma goban Allah da sai mu dora. Eh, Allah ka sa mu dace, Allah ka kwararo mana albarka. Zan dan yi bayani akan wannan littafin. Wannan littafin Hadayiqul Mawaddati war Rahama kenan, min hadayin nabi ma az-zawja. Wannan kuma Riyadul Ulfati wal Mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja. Duk mutum ɗaya ne yayi su. Kuma da buƙatuwar wannan littafai, kamar yadda na ce muku, na faɗa a wancan majalisi da muka yi, da buƙatuwar yanzu mutane a ringa koya musu shi. Shi wannan ya tattare mana wato haƙoƙin zamantakewa da mace ne, haƙoƙin mace akan mijinta, haƙoƙin mace akan mijinta, wanda mafi yawa yanzu maza ba su san haƙƙin matansu ba. Idan kuka lura, ina yawan karanta irin wannan littafin, tunda mun yi Annabi ma Zaujati a wannan makaranta a nan wajen, da irin waɗannan littafan mala da suke mana magana akan haƙƙin miji, an gane yadda zai zauna, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin miji akan mata. Shi kuma wannan sai ya yi shi akan haƙƙin miji ɗin akan mace ɗin. Shine ya sa man Riyadul Ulfati wal Mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja. Ya kaji mace kenan. Wannan ladabin da ya kamata mace ta yi dangane da mijin, zamantakewa da mijinta da haƙoƙin mijinta, an gane, ya yi shi akan wannan. Wannan ya cancanta akwai mata kenan. To yanzu wannan ma da gani wata mace ce ta bara yi, akalla wajen mata uku ne na ce zan koya musu. Wannan sai a koya wa mata haƙoƙin mazansu a kansu ko, wannan kuma sai a koya wa maza haƙoƙin matansu ko a kansu. To don haka na ne zan sa shi, saboda wannan yanayi da muke ciki, an mafi yawa malam maza suna wulaƙanta mata, an gane, ba su san haƙoƙinsu ba. Za ga mata suna ta yawan fama da hawan jini da shawararsu. To zan sa shi a masallacinmu na nan mai turba, wanda da mun fara a Tasinatul Imaniya, an gane ko. To mun ɗan yi watanni ba ma yi, to in Allah da za mu ci gaba da shi da, amma yanzu wannan za mu sa wannan Asabar ɗin na ce, insha Allah, wannan Asabar mai zuwa kenan, in Allah ya yarda, bayan magariba kamar yadda muka saba zuwa isha'i za mu sa wannan. Ka daure ka je ka lalubar, kuma na tutura littafin, an gane, PDF ne guda biyu, da wannan ɗin da wannan ɗin. Shine na tura mai paper lab ne ma ya fi fitan mun da su. Wannan a 2000 ya mun, wannan kuma a 2500 ya mun, saboda ya ɗan fi yawa. Dan Allah ana ganewa, ku daure ku je kuma a fitar muku, ba lallai sai wajensa ba, duk inda kuka ga dama ku je a fitar muku. In Allah ya yarda, ko kana da shi ko baka da shi, ranar Asabar mai zuwa za mu fara, saboda a dai faɗakar da al'umma ɗin mu, faɗakar da kawo kanmu, mu tunasantar da kawo kanmu. Wanda bai auren bai san haƙƙin matarsa. Ke ma da baki auren ba ki san haƙƙin, in kin auren ma ki san haƙƙin ki. Wannan kenan, ana ganewa. To sai yasa na nuna muku su. Insha Allah wannan Asabar din za mu fara in Allah ya yarda. Allah ka datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin. Mai kace?
Shi wannan na maza da za a koya akwai rikodin, na mata kuma ba?
Na matan ma za mu yi rikodin insha Allah. Za mu yi ƙoƙarin ya ce an ɗauka an yada shi ma ɗin Allah yadda, saboda yanayin yadda za mu koya musu, ina son ya zama ko a sati sau ɗaya ko kuma a'a duk sati mu rinƙa yi da su. Shi ma ɗin Allah yadda ina ganin za mu yi ƙoƙarin yadda za mu rinƙa ɗauka dan dai a yada ɗin in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Eh, lallai da buƙatuwar ku saurara ku ji wannan karatuttuka, saboda mafi yawa an gane in mutum ya je lahira Allah zai tambaye shi haƙƙin matansa, ita ma haka, ita ma Allah zai tambaye ta haƙƙin mijinta, an gane ko, haƙƙoƙin mijinta. In bata zo da shi ba duk zai iya sababa mata shiga wuta, kai ma zai iya sababa ma shiga wuta. Kuma ai muna irin wani society yanzu da akwai jahilci da ya yaɗo na rashin sanin haƙƙoƙin. To sai wannan tafan da na gani na karanta sanar ga suna da kyan gaske, yasa na ce to ya kamata mu yi su. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allah muna roƙon ka lafiya, Allah muna roƙon ka lafiya, ka ba mu lafiya. Allah akwai marasa lafiyar da suke gida da asibiti, kuma muna cikin damuwa, an gane, ni ma ban da lafiya jama'a. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Allah muna bara a wajenka, a hannunka biye da kashifawa, haka annabi ya ce, a hannunka waraka take. Allah ka warkar da mu, Allah ka yaye mana dukkan abin da ya dame mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kunci da tsanani da ya damu al'ummar musulmai da tsadar rayuwar nan. Allah ka ije mana, Allah ka ije mana firgici da tashin hankali da karkashe yan uwanmu da ake yi a Gaza da shauran garuruwa. Mu ma nan Najeriya suna nan, Na ga wani bidiyo da aka rinka tiƙarsu malam da gorore da gora malam, sun kai wajen 100 ana ta tiƙarsu malam. Inna lillahi wa ɗan adam ɗan uwanka, ɗan adam ɗan adam ɗan adam ya rinka dukan ɗan adam ɗan uwansa malam. Malam inda ka san dila ana dukan su, duk an farfasa musu jiki, jini yana ta zuba. A wannan kaskanci ne, wulakanci ne. Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah kai magani, Allah, Allah kai magani, Allah kai magani. Allahumma inna amanna bika wa bi kitabika wa bi rasulika Allah, fala tusallit alaina al-kafara wal fajara wal fasaqa wal zalama wal gadara wal kadhaba was saraqa wal huna bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم يا واحد يا أحد، اللهم يا واحد يا أحد، يا من يكفي من كل أحد ولا يكفي منه أحد، أنت الواحد القهار لا شريك لك، يا أحد من لا أحد له ويا سند من لا سند له، إن قطع الرجاء إلا منك، إن قطع الرجاء إلا منك، إن قطع الرجاء إلا منك، فاغفر لنا وارحمنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رحمة. آمين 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 يا رحمة. آمين.